Hello, hello guys. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex, inda muke kawo muku darasi dangance da abin da ya shafi forex trading. Yawwa, idan kun duba title na wannan bidiyo, na rubuta cewa yanda za ka mai da dala 20, wato yanda za ka mai da dala 20 zuwa dala 1,000 a wata ko kuma sama da haka. Amma da farko ina roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan ku danna wannan bidiyon namu alamar like ta yadda za a rinƙa sanar da ku. Sannan kuma like ɗin da kuke danna mana shine yake ƙara mana ainihin wato ƙarfin gwiwa. Yawwa, insha Allahu ina so ka natsu ka mai da hankalinka domin zan nuna maka yadda za ka yi growing na ainihin wato 20 US dollars ta dawo dala 1,000 a wata ko kuma within a short period of time kenan. Sabida haka ka tsaya ka natsu ka saurari abin da zan gwada maka. Da farko abin da zan nuna maka shine ake kira da ainihin wato risk management. Risk management shine a koyaushe ka shiga trading ka kula da abin da ka yi risking, ka kula da abin da za ka yi targeting a matsayinka na wanda yake da ƙaramin account. Misali, kana da ainihin wato 20 US dollars, 20 US dollars, sai ka zo ka shiga trading. Da ka shiga trading sai kai yi abin risking na ainihin wato 1 ratio 3. Idan muka ce 1 ratio 3, muna nufin a koda yaushe misali ka yi risking ɗin 5 US dollars, to kana targeting na ainihin 15 US dollars. Wannan shine 1 ratio 3. Ko kuma ka yi risking na ainihin wato 3 US dollars amma kuma kana targeting na 9 US dollars. To ya za a yi ka kiyaye wannan risk management naka har kai growing na ainihin wato wannan 20 US dollars zuwa 1000 US dollars using short period of time? Yanda za ka yi shine, misali a rana duk kana shiga one trade da wannan 20 dala taka. Misali a wata ka yi trading 30. Trading ɗin nan da ka yi guda 30, ka yi passing ɗin 15 trade, sannan ka yi losing ɗin ainihin wato 15 trade. To sai ka lissafa a wannan trading da ka yi ka yi passing, a wannan trading da ka yi ka yi losing ɗin ainihin 15 trade, ko kuma let's say a wata ka yi losing ɗin 10 trade, ka yi passing ɗin 15 trade. To da ka yi passing ɗin 15 trade, kuma kowane trading kake yi kana risking ɗin 5 US dollars, sannan kana targeting ɗin 15 US dollars, shine 1 ratio 3. Yawwa, yanzu misali bari mu koma ainihin cikin wato calculator domin mu buga, sai ku ga yadda abun zai kasance. Misali yanzu ga mun shigo calculator namu. Misali a wata muna da kwana 30, sannan kuma a kowace rana kana yin trading guda ɗaya. Misali sai ka buga 5 US dollars times 15 days, shine zai baka 75 US dollars. Ka kai losing ɗin dala 75. Sannan kuma sai mu lissafa profit, shine 15 US dollars times 15 days, shi zai baka 225 US dollars. To daga cikin wannan 225 US dollars sai mu ci minus 75 US dollars. Kaga still ka samu profit na ainihin wato 150 US dollars per month. To idan ka riƙe wannan ainihin risk management ɗin, sannan kana tafiya da shi haka koyaushe, to insha Allah za ka kai growing na ainihin wato 20 US dollars, za ka yi growing ɗin 20 US dollars to almost 1000 US dollars within short period of time. To wannan shine risk management ɗin da nake nufi. Sannan kuma ya zama na cewa kana da trading plan naka. Trading plan naka shine a rana kana yin trading ne sau ɗaya. Idan ka samu profit na dala 15, ka fita kasuwa, ba za ka ƙara shiga trading ba sai gobe. Haka kuma idan ka samu loss na 5 US dollars, kuma ba za ka ƙara ainihin wato shiga trade ba kuma sai gobe. To wannan shine trading plan, shine kuma target naka. To haka ya kamata a ce kana tafiya da trading naka. To insha Allah za ka kana trading da ainihin wato ɗan ƙananan kuɗi kuma kana samun profit, za ka kana ta growing na ainihin wato capital ɗinka from small account to big account gradually gradually. Wannan shine. Sannan kuma koyaushe ka ɗebe greediness a yayin da kake yin trading. Menene greediness? Shine ainihin wato rashin ɗaukar riba.
Rashin ɗaukar riba, ka ce ba za ka ɗauki riba kaɗan ba, dole sai ka samu ainihin very huge profit, dole sai ka samu 50 US dollars ko 100 US dollars sannan ne za ka yi taking profit. Sannan kuma ka cire ainihin wato ka sannan kuma ka daina yin ainihin wato revenge trade. Idan aka ce revenge trade, shine trade na ɗaukan fansa. Kamar misali, a rana ka yi trading ka samu loss ɗin dala 15, sai ka ce sai ka ƙara yi ka dan ka mai da dala 15 ɗinka, ko kuma sai ka ƙara yi ka mai da ainihin dala 5 ɗinka da ka samu loss. Shine revenge trade. Sannan kuma ka daina yin over trade. Abinda over trade shine ka yawaita yin trading a rana, kila kana yin trading fiye da 10. To kaga wannan kayi over trade kenan. Kyawu in dai kana son ka tsara trading plan mai kyau, a rana ka rinƙa yin trading guda ɗaya, sannan kuma ga abin da kake target, da zarar ka samu dala 15 ka fita kasuwa. Sannan kuma kana risking na dala 5, da zarar ka samu loss na dala 5 shikenan ka fita kasuwa, ba za ka ƙara shiga ba kuma sai gobe. To wannan shine yadda za ka yi growing ɗin dala ɗinka kamar da dala 20 ta dawo dala 1,000 within short period of time ko kuma within one month. To wannan shine tsarin. Yanzu nan zan nuna muku yadda na yi ta wannan technical analysis, kuma alhamdulillah gashi yanzu haka kasuwa tana cikin ainihin wato ba da profit, wanda akalla wannan market sai da ta bada, idan mutum ya shiga da ƙaramin lot size, sai da ta bada almost 20 US dollars ta bayar da riba da mafi ƙanƙantar lot size kenan. Idan kuma mutum ya shiga da lot size mai ɗan girma, za ta iya bashi 40 US dollars ko kuma 50 US dollars, ya danganta da position inda mutum ya buɗe. Inda za ku ga yanzu gashi ainihin da stop loss ɗina yana nan wurin, amma yanzu na gurguso da shi, na mai da shi ainihin wato nan wurin a matsayin break even. Kun ga gashi ga ainihin stop loss ɗina. To yayin da zan shiga wannan kasuwa, yanda ne technical analysis har na samu ainihin wannan signals ɗin, to zan nuna muku insha Allah. Yayin da na shigo wannan kasuwa, sai na shigo a ainihin wato 4 hour time frame. Da na shiga 4 hour time frame, sai na duba chart ɗin, na ga ainihin chart ɗin ainihin da alamu market ɗin za ta koma ainihin wato za ta koma down trend, saboda gashi ta yi mana forming na ainihin wato M pattern a wurin. Daga nan sai na koma ainihin 1 hour time frame. Da na koma 1 hour time frame, sai na cimma gashi market ɗin ta yi forming ɗin wani ainihin wato resistance mai ƙarfi a nan wurin. Ta yi forming ɗinsa. Da na ga ta yi forming ɗin resistance mai ƙarfi, sai na samu ainihin wato candlestick confirmation nawa, wato na samu candlestick confirmation. Daga nan sai na entry, wanda candlestick confirmation ɗin shine ainihin wannan shooting star ɗin da aka samu a nan. Da aka samu shooting star a 1 hour time frame, daga nan sai aka yi selling. Da aka yi selling, sai aka saita ainihin stop loss a wannan above recent wannan resistance ɗin. To wannan shine. Kuma gashi we thank God, ainihin we thank God, market ɗin ta je yanda muka yi analysis ɗin. To wannan shine. Bayan shi kuma akwai wani abun nan indices da muka yi analysis wanda ana abun gansa, wanda shine ainihin wato volatility ta index. Shi ma bari na shiga na nuna muku yadda market ɗin ta je. Kun ga shi ma gashi nan market ɗin ta je ainihin wato down, kuma gashi tana kan zuwa down trend kenan, kuma ta ba da a lot of profit. Akalla ta ba da almost 20 US dollars. Ita ma ta ba da almost 20 US dollars, ko kuma na ce muku 15 US dollars ga wanda ya shiga da ainihin lot size mafi ƙanƙanta kenan. To wannan shine a ƙarshen wannan bidiyon namu insha Allah. Sannan kuma kada ku mance da danna mana alamar liking da kuma subscribing na wannan channel tamu domin ku rinka samun ainihin sabbin bidiyo ɗinmu da zarar mun daura. Sannan kuma kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading ko kuma dangance da wanda yake son ya shiga VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma mutum zai iya mini magana domin na gaya masa yadda process ɗin yake. Zan ajiye lambar wayata ta WhatsApp. To duk wanda yake da buƙata, yake da ra'ayi, zai iya mini magana ta WhatsApp insha Allah. Mun gode, mun gode. Haza bisalam ta lafiya.